Yana cewa wasta'inu, ku nemi taimakon Allah. Wasta'inu bis sabr, ku nemi taimako da haƙuri. Sai ce wassala, da ainihin sallah. Nan Allah ta'ala yana mana nuni ne akan cewa duk abin da ya umarci mu ce mu aikata, da duk abin da ya hane mu ce kada mu yi, wallahi ba za mu cin mishi ba sai mu yi haƙuri. Sai mu yi haƙuri tukuna ake. Dole sai mu yi haƙuri. Da yawa nakan ga irin haka ɗin, misali irin wannan hall na wa'azi, mata sun taru sun cika, sun sa hijabi, wasu da niƙabi, kuma ana tsananin zafi ga gumi. Za ga mutum ya zo yana wa'azi, namiji yana share gumi a jikin shi, ya so suke ji. To duk wanda ta sanya wannan hijabi nata, ta yi haƙuri da wannan zufan bata cire shi ba, dan kada wani namiji wani bai halatta ya ga adanta ya ga adanta ba, ta yi juriya akan wannan, Allah ta'ala zai cusa mata wannan abin haƙurin. Sannan mu za ta tadda wannan gumin da ta sa hijabin ma ta saba da shi. Dan sanya hijabi lakabiratun, yana da girma, yana da nauyi, akwai mashakka, akwai sa'ab. Haka ma sallah, duk wata ibada da Allah ta'ala ya dora akan akwai wahala a cikinta, tana da nauyi. Shi sa Allah ta'ala ce mu nemi taimako. Duk ayyukan da'a da Allah ta'ala ce mu yi sai da haƙuri tukunna. Sallan da za ku yi ba za ku yi ba sai kun yi haƙuri. Sa hijabin ku ba za ku bi sai kun yi haƙuri. Halartar irin waɗannan wurare ba za ku yi shi ba sai da haƙuri. Zama ma a saurara ba zai tabbata ba sai da haƙuri. Nisancan abin da Allah ta'ala ya haramta wallahi sai da haƙuri. Sai da haƙuri.